Wallahi gwara Murja Kunya da ɗan baban Gawuna, cewar Umar Bana. Amar ya siya wa Anam sabuwar mota. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine za ku ji cewa wannan shahararren tacaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan masana'antar Kannywood, wato Umar Bana, a yau ya fito inda ya ragargaji ɗan baban Gawuna bayan da ya fito ya bada haƙuri, inda yake magana akan cewar gaskiya ya riga da ya zubarwa da marasa kunyan masana'antar TikTok mutunci, domin kuwa ai ba haka ake yi ba. Abin da ya kamata yi, bai kamata ya fito ya bada haƙuri. Ai abin da ya kamata ya yi, ya zo kawai ya yi rubutu, amma ya zo ya yi wani bidiyo zikau. Gaskiya Murja Kunya ma ta fi shi. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
A gaskiyar magana raina ya ɓaci, saboda lokacin da na ga bidiyon ku kuna zagin wato wannan bawan Allah Ja'oji, har na sauke bidiyon akan zan yi sharhi akai. To sai na duba kuma na ga akwai alaƙa tsakanina da ku ko ba komai. Sannan kuma ni na riga da na san cewa irin kalamai da kuka furta a wannan bidiyo zai wuya a wanye lafiya, saboda shi Ja'oji ba Ja'oji ba kowaye, yanayin yadda kuka yi wannan maganganun, har ga Allah ni na san ba zai yadda ba, ba zai amince ba. Na san za a kai wannan matakin. Sannan kuma ni yanzu ɓacin raina ƙwaya ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, dan Allah dan Annabi, wa ya ba ku shawara ku ba da haƙuri? Me haka? Haba da Allah, wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Haƙuri direct video, me haka? Ina laifin ma ku yi rubutu? Idan kuka yi rubutu, mu za mu iya fitowa a matsayinmu na abokananku mu ce muku rubutun nan ba ku kuka yi ba, iyaye ne suka karɓe wayan a hannunku suka yi wannan rubutun. Amma ku fito iri-iri ku bidiyo ku bada haƙuri, wallahi kun bani mamaki. Wallahi da a jihar Kano ina tunanin ku ne number, in za a cire 'yan social media guda uku mazaje, wallahi kuna ciki. Amma wallahi yanzu kun cire mun hula. Wallahi Murja gwanda Murja da ku, wallahi tallahi. Ha ba da Allah, ku fito direct ku bada haƙuri, me haka? Wallahi kun bada ni, raina kuma ya ɓaci. Kuma irin wannan ku tuntuɓe ni mana, ni zan ba ku shawara wallahi. Sannan kuma magana ta biyu, ban taɓa ganin ku babu hula a kanku ba. Ya aka yi? Me yake faruwa? Ha, ko ce muku aka yi shikenan idan za ku fito ku bada haƙuri ba za ku yi da hula ba? Me haka, ba huluna akan ku dukan ku biyu? A da Allah, haba da Allah. Dan baban Gawuna, da kai nake. Ina dan sarki Kilishi? Ku fito ku mun bayani. Wallahi idan ba ku fito kun mun bayani asalin me yake faruwa ba, kuka fusata ni, na rantse da Allah idan na fara yin bidiyoyi, wallahi sai ran kowa ya ɓaci, wallahi tallahi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya yamutsa hazo na Anam, inda dai mijinta wato Amar ya mata surprise ɗin sabuwar mota, bayan da dai ya kirawo ta wani inda ba kowa ne ya san da eriyan ba, ko kuma dai ba kowa ne ya san me zai faru a wajen ba, sai kyamaraman ɗin da shi kanshi, inda dai ya bayyana wa duniya cewar fa ya mata sabuwar mota, inda ta yi murna sosai, inda har ta kai ta kawo fa ta cije shi a jikin wuyansa. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Na kawo ki silent area ki ga motan ki.
God. Hey, yo.
It's okay.
Hey, yo.
Wallahi tallahi motar ki ne. Na rantse da girman Allah da ya halicce ni, motar ki. Assalamu alaikum jama'a. Yau ina son yi wa Anam gift, kuma gift ɗin mota. Wannan gift ne wanda ban taɓa yi a rayuwata ba. So alhamdulillah, matata zan yi wa wannan gift ɗin. So zan ce mata akwai wanda na siyarwa mota. So ina so mu je mu delivery saboda mutumin fans ɗinmu ne. So ya ce mu biyu mu zo. So I know za ta so. Kun ga papers ɗin nan? So let me call her in ce mata, na san dai me zan ce. Let's go. Hello, sweetheart. Alaikum salam. How far now?
Wallahi dai fa, ya kake?
Lafiya, you dey house?
Eh, ya dai suna gida.
Wallahi akwai wani customer na da na sayarwa mota.
Eh.
Eh, ya ce zan mai delivery ne, zan kai mai, amma ya ce shi fans ɗinmu ne, idan zan zo in zo da matata.
Allah sarki da Allah.
Kin san ko mun je maybe akwai wani kyauta da za a ba mu?
Eh, haka ne, maybe.
To ki shirya sharp sharp, gani ina daidai gate ɗin nan na shiga cikin unguwa. Na kusa wajen.
Okay, to make I ready.
To sharp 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 sharp.
You sure, you sure? Gaskiya ni ban san irin wannan wasa.
Stop na kai.
Ba na shirya ba za ka tsokane ni ka ce min ka fasa.
Sharp sharp abeg, gani nan zuwa.
Okay, make I ready. I dey come, I dey come.
Let's go. So mu je mu ga Aunty Anam. Kai, ni ma I'm very nervous wallahi, saboda it's a long journey sha, but alhamdulillah for now gaskiya. Agode Allah. So, masha Allah. Ana baby girl. Kuma ta idan kuka fara shiryawa sai ku dinga ɓata lokaci.
Hello, darling.
Ki fito mana, a'a, ki fito, mutumin nan jira na yake yi.
Duba hankali, I won't look responsible.
Abeg, sharp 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 sharp. Guys. Close your teeth, close your teeth. Kin ga dai yanzu za mu je, kin gani? Yayi ka ga mota.
A ina za mu? Kai, Mota ma yana nuna bayan ka.
Yayi ka ga mota. Ah.
Yawon kaga laifi na?
Okay.
Ka ba hankali, ka ba hankali, ka buga mutane.
You get the car? Come on, relax.
Mota na nan, ka tsaya fa. Kai.
Yawwa, wurin ɗau papers ɗinsa.
Ya.
Me? Leave am now. Lala riƙe mu wannan abu. Rike mu kullum. Rike mu kullun nan.
Amma mu tafi mu fita yanzu. Ko ka kunna AC.
Wannan mukullin? Motar ki ne.
Eh.
Motar ki ne.
Na yi Oscar.
Wallahi tallahi motar ki ne. Na rantse da girman Allah da ya halicce ni motar ki. Stop. Stop now. Why you dey make me fear now? Me haka? Me?
Yawa, ni gaskiya ba na son wasa. Wanda.
Gaskiya ba na son wasa.
No, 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 no.
Me?
Dan Allah, ya man, no, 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 I don't want to believe it. Wait, wait.
Kin san Allah? Wait, relax. Bari in kunna miki AC, kin fara zuba.
No, no, leave AC, leave am, leave am, leave am.
Wallahi kin ga na rantse ko wallahi kin ga nan? Kin ga nan? Ba sunan ki ne a jiki ba? Wai wuya na, wuya na.
Wait. Ya Amar, dan Allah, dan wait, kai ka tsaya. Ya Amar, no, I won't jump, but it's this car na my car.
No, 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 relax. Wallahi naki ne, mu je waje ki ga.
Ba ai.
Ina nan kuma ki ce baki iya ba, in baki iya ba ya zaki iya.
Ma no sabi.
Da Allah ki fita ki ga wannan abu.
Ya Amar, dan Allah dan Annabi ba na so irin.
Take, take, take.
No be your car.
Ashe sa na kawo ki silent area ki ga motan ki.
God. Hey, yo.
It's okay.
Hey, yo.
It's okay. It's okay, it's okay, relax. Kin san mutane sun yi mocking ɗinki akan business ɗinki, sun ce idan baki da mota kina samun slow delivery, kaza kaza, me me me. Na ji su suna magana a live, amma no problem. This one is a bigger opportunity and is a higher growth for us. Kin gani? Ni da ke da family da komai. Don't worry yourself. Ni zan koya miki mota, kake da.
Wait. Wallahi.
It's okay, it's okay.
No, you know the
A waje muke, ka yi ni this thing outside we dey relax.
No be say it.
Alhamdulillah zaki ce. Ki zagaye mota, ko baki san yadda ake ganin mota ba, ai dubawa ake, sai a ce, "Eh, inna lillahi, mota ya kyau." Oh, eh, no.
Thank you.
Yayi a sita. Shiga mu bar nan wajen, kin ga ba kowa ne. Shiga.
A nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Umar Bana ya yi alawadai da Ɗan Baban Gawuna bayan da ya fito ya ba da haƙuri direct ba tare da ya yi taurin kai ba. Inda dai Umar Bana yake magana akan cewar fa gaskiya wannan abu da ya yi bai kamata ba. Domin kuwa ai typing ya kamata ya yi ba bidiyo ba. Ko da an umarce shi da ya yi bidiyo, ai bai kamata ya yi bidiyon ba, kawai abin da ya kamata ya yi, ya yi typing, wato rubutu kenan. Sannan kun ga yadda Amar ya siya wa Anam sabuwar mota bayan da wannan bidiyo ne yake ta yamutsa hazo a masana'antar TikTok. Inda dai mutane daban-daban suke ta taya Anam murna, domin kuwa fa ba a taɓa tunanin yaya Amar zai siya mata sabuwar mota ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku suburbuɗa mana subscribe.